Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin labaran PMB wanda ni Salisu Ibrahim Gadas zan karanto muku. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta hukunta 'yan sanda da aka raba wa kuɗi a bidiyo. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da taron ƙarawa ma'aikatan jin ƙai sani a jihar Kano. EFCC ta kama wasu mutane 40 da ake zargi da yin wato damfara ta intanet a jihar Niger. Kafafen sada zumunta yanzu sun zamanto wato ƙungiyar ta'addanci, in ji Sarkin Musulmai. Gidajen mai har yanzu ba su daidaita ba yayin da Dangote ya sake rage farashin man fetur. Kotun Amurka ta samu tsohon sojan Gambia da laifin wato da laifin azabtar da mutane. Amurka za ta tattauna da ƙawayenta na Turai kan wato Ukraine. Sojojin Isra'ila za su ci gaba da zama wato ƙasashen wato a Gaza bayan yaƙi, in ji ministan Isra'ila. Onana zai tsare ragar United a wasan da za a kara da Lyon a Europa League. Arsenal ta fitar da Real Madrid ta wato ta kai wato matakin kusa da ƙarshe na Champions League. Sannan Champions League kuma, Inter Milan za ta kara da Barcelona a wasan dab da ƙarshe. To yanzu masu kallon mu, sai ku gyara zaman ku domin jin cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta hukunta jami'an da aka nuna suna karɓan kuɗaɗe daga wato hannun wasu 'yan ƙasar China a wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. A cikin wani bidiyo an ga wasu wato wasu 'yan ƙasar China suna rabawa wasu jerin jami'an 'yan sanda kuɗi, lamarin da ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda 'yan Najeriya da dama ke nuna rashin jin daɗinsu tare da yin wato kira da a kawo sauyi kan yadda rundunar ke gudanar da ayyukanta. A wata sanarwa da aka wallafa a shafin rundunar 'yan sanda na dandalin X, kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ya yi Allah wadai da halin da jami'an, inda ya bayyana abin da suka yi a matsayin rashin ɗa'a. Ya ƙara da cewa rundunar za ta zaƙulo jami'an da lamarin ya shafa kuma ana shirin ɗaukar matakin ladabtarwa a kansu. Ko da yake bai bayyana yanayin matakin da za a ɗauka a kan 'yan sandan ba, Adejobi ya tabbatar wa jama'a cewa za a yi adalci a kan al'amarin. Rundunar ta kuma gargaɗi mutane da ƙungiyoyi masu amfani da 'yan sanda a matsayin masu rakiya da kuma masu gadi da su kaucewa dukkanin aikin da zai iya zubar da mutuncin jami'an da kuma janyo wato wa rundunar ɓacin suna. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani taron ƙarawa juna sani a kwanaki 2 a jihar Kano domin haɓaka wato aikin ma'aikatan jin daɗi wato na jama'a da kayan wato aiki da ake buƙata domin magance ƙalubalen da wato ƙalubale daban-daban na zamantakewa da na jin ƙai. Taron, wanda ma'aikatar agaji na da rage talauci ta tarayya ta shirya tare da haɗin gwiwar ma'aikatar mata, yara da nakasassu ta jihar Kano, an shirya shi ne wato domin inganta wato ƙwarewar ma'aikatan jin daɗi wato ma'aikatar jin daɗin jama'a domin magance matsalolin da suka haɗa da talauci, cin zarafin mata da wato da kare yara da kuma matsalolin jin ƙai. Da yake wato buɗe taron, babban sakataren na ma'aikatar jin ƙai da rage raɗaɗin talauci a ma'aikatar tarayya, Dr. Yakubu Adam Ƙofar Mata, ya ce shirin ya ƙara jaddada ƙudurin wato gwamnati na ƙarfafa tsarin wato jin daɗin jama'a da ƙarfafa al'umman gwiwa da inganta rayuwar 'yan Najeriya baki ɗaya masu rauni. Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC wato shiyar Kaduna sun cafke mutane 40 da ake zargi da yin wato damfara ta intanet a wato a guraruwan wato Bidda da Mina na jihar Neja. A wani rawaiton da aka rawaito, Kayayyakin da aka ƙwato daga hannun waɗanda ake zargi sun haɗa da layu da kuma ɗan kamfari na mata, motoci guda uku da kuma kwamfuta guda uku, sai janareto da kuma na'urar sanyin iska. An kuma wato an kuma an kama waɗanda ake zargi ne a wani samame da aka yi a jere a garuruwan jihar Neja tun daga ranar Talata. Mai magana da yawun hukumar, Dele Oyewale, ya tabbatar da kama wa'annan mutanen a daidai wannan lokaci. Sarkin Musulmi wato kuma shugaban Majalisar Koli ta Harkokin Addinin Musulunci ta Najeriya wato NSCIA, Mai Martaba Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya bayyana kafafen sada zumunta wato social media a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda wato da ya zama dole a yi gaggawar magance shi domin kare tsaron ƙasar. Da yake jawabi yayin taron kwamitin wato zantarwa karo na 17 na Majalisar Sarakunan Gargajiya ta Arewa da aka gudanar a Maiduguri na jihar Borno a ranar Talata, Sarkin Musulmi ya koka da yadda kafafen sada zumunta ke yi wato yada labaran ƙarya da tada zaune tsaye a faɗin ƙasar baki ɗaya. Abinda suka yi wato wani yakan zauna wato zai zauna a ɗakinsa ya tsara labari wato ya yada na ƙarya tunanin cewa gaskiya ne. Don haka wannan kafar watsa labarai kama wato kamar yadda wato kamar ƙungiya ce ta ta'addanci. Ya kamata kuma a ce jami'an tsaro sun magance wannan wato mataki na social media inda mutane ke yada labaran ƙarya wanda yake tada zaune tsaye da kuma ta'addanci a ƙasa baki ɗaya. Sultan ya bayyana matuƙar damuwarsa kan wato taɓarɓarewar tsaro a sassan ƙasar nan, musamman a jihar Filato, inda hare-haren baya-bayan nan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama sannan kuma ya raba dubunnan mutane da muhallinsu. A karo na biyu cikin mako guda, matatar mai wato Dangote ta sanar da rage farashin man fetur daga jiya wato 16 ga watan Afrilu na shekara ta 2025. Farashin gantry sabon wato depot na man fetur zai tashi daga naira 865 zuwa naira 835. Wannan dai shine karo na biyu da aka rage farashin man fetur a cikin mako guda, yayin da matatar man Dangote baya wato matatar man Dangote a baya ta rage farashin daga naira 880 zuwa naira 865 kan kowace lita. Sai dai kuma har yanzu farashin bai canza ba a galibin gidajen mai da suka hada da gidajen sayar da man fetur na kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL. Yayin da 'yan kasuwa ke maraba da matakin da Dangote ya ɗauka, duk da hakan sun bayyana wato ra'ayoyinsu daban-daban kan abin da suka kira ragowa ba bisa ka'ida ba wanda ke nuna wato hasarar kasuwanci. Babban jami'in hulɗa da kamfanonin Dangote, Anthony, a cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce yanzu za a riƙa samun man fetur da na man Dangote a farashi kamar haka a duk gidajen sayar da mai na haɗakar wato gwiwa. Ministocin harkokin wajen Najeriya da Nijar sun gudanar da wata tattaunawa ta musamman kan wato al'amuran da dama da suka shafi harkokin tsaro da tattalin arziki a kan iyakokin ƙasashen biyu. Hakan dai na zuwa ne bayan da Najeriya ta sake sabunta kiraye-kirayen neman a saki wato hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum, wanda ke tsare a fadar shugaban ƙasar da ke Yamai. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya tattauna da ministan harkokin wajen Nijar wato Bakari Ya'u Sangare a ziyarar ta biyu da wani babban jami'in Najeriya ya kai tun bayan wato juyin mulki da aka yi a ƙasar a shekara ta 2023. Bayan Janar wato Christopher Musa, babban jami'i wato hafsan tsaron Najeriya, ya ziyarci Nijar a watan Agusta na bara. Tattaunawar ta gudana ne cikin yanayi mai cike da wato mutuntawa da kuma bayar da damar yin nazari mai zurfi kan kalubalen da ƙasashen biyu ke fuskanta, in ji wata sanarwa wato sanarwa haɗin gwiwa da ministocin biyu suka fitar.
To yanzu kuma masu kallon mu, sai labaran ƙetare. Wata kotu a Amurka ta samu wani tsohon sojan Gambia da laifin hannu a laifukan wato azabtar da aka wato azabtarwa da aka aikata a lokacin da Yahya Jammeh ke kan karagar mulki a ƙasar da ke yammacin Afirka. An samu Michael da laifin haɗa baki da domin wato azabtar da waɗanda ake zargin abokan adawa ne a lokacin da yake aiki a ƙarƙashin rundunar soja da aka fi sani da wato Junglers. Hakan ya biyo bayan shari'ar da aka shafe mako guda ana yi a birnin Denver da ke wato da ke jihar Colorado a ƙarƙashin wata doka da ta wato da ba cika amfani da ita ba, wanda ake hukunta laifin da aka aikata wato a wajen Amurka. Wakilin Donald Trump na musamman Steve wato da babban jami'in diflomasiya Marco Rubio za su tattauna da takwarorinsu na Turai a birnin Paris domin tattaunawa akan harkokin wato kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ministan harkokin wajen Ukraine da ministan tsaro sun isa babban birnin Faransa domin halartar tattaunawar. Tattaunawar, wadda sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy zai halatta, shine mafi girma a matakin shiga tsakani kan yaƙin tun a watan Fabrairu. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da zama a wuraren da ake kira yankunan tsaro da suka kafa a tun wato hanyar ƙwace manya-manyan yankuna na Gaza ko da bayan kawo ƙarshen yaƙin. Israel Katz ya ce wato yankunan za su kasance wani mataki ne na kare al'ummar Isra'ila a kowane hali na wucin gadi ko kuma na dindindin. Kuma Isra'ila ta ƙara faɗaɗa yankin da take iko da shi a Gaza tun lokacin da ta dawo daga hare-haren wato na makon 3 da suka gabata. To yanzu kuma masu kallon mu, sai labaran wasanni. Andre Onana zai tsare ragar Manchester United a Europa League da za ta fafata da Lyon a ranar Alhamis a Old Trafford, in ji Ruben Amorim. Dan wasan tawagar Kamaru wato bai tsare ragar United ba a Premier League da aka doke ta da ci 4-1 a gidan Newcastle a ranar Lahadi, wadda ta yi amfani da Alte wato Alte. Arsenal kuma ta yi waje da Real Madrid a Champions League, ta kai wato zagayen dab da ƙarshe a ranar Laraba a Santiago Bernabeu da ci 5-1 a gida da waje. Real Madrid ta yi rashin nasara a hannun Arsenal da ci 2-1 a wasa na biyu da wato aka kwata a wato a kwata final a gasar ta zakarun Turai. A makon jiya Arsenal ta doke Real Madrid ci 3 da babu ko ɗaya a wato a Emirates Stadium a wasan farko na UEFA Champions League. Sannan kuma Inter Milan ta kai dab da wasan ƙarshe na Champions League da fitar da wato inda ta fitar da Bayern Munich a gasar, duk da tashi da suka yi 2-2 da Bayern Munich a wato a filin wasa na San Siro a ranar Talata. Tun farkon ƙungiyar Italy ce dai ta ci wato Bayern Munich 2-1 a makon jiya a wasan farko zagaye na kwata final a gasar ta zakarun Turai. To masu kallon mu, duka duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin bara mu karanto muku kanan labaran. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta hukunta 'yan sanda da aka raba wa kuɗi a wani bidiyo. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da taron wato ƙarawa wato ma'aikatan jin kai sani a jihar Kano. EFCC ta kama wasu mutane 40 da ake zargi da yin wato damfara ta intanet a Neja. Kafafen sada zumunta yanzu wato yanzu sun zama wato ƙungiyar ta'addanci, in ji Sarkin Musulmi. Gidajen mai har yanzu ba su daidaita ba yayin da Dangote ya sake rage farashin man fetur. Kotun Amurka ta samu tsohon sojan Gambia da laifin azabtar da mutane. Amurka za ta tattauna da wato kawayenta na Turai kan wato Ukraine.
Sojojin Isra'ila za su ci gaba da zama wato kasancewa a Gaza bayan yaƙi, in ji wato ministan Isra'ila. Onana zai wato tsare ragar United a wasan da za a doka da Lyon a Europa League. Arsenal ta fitar da Real Madrid ta kuma je dab da wasan ƙarshe na UEFA Champions League. Sannan kuma a Champions League, Inter Milan za ta kara da Barcelona a wasan dab da ƙarshe. To duka dai ƙarshen labaran kenan. A madadin abokan aiki da suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake muna fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.